القول على الكافرين.
Na'am. Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, wanda duk muka rayar da shi muka tsawaita rayuwarsa, nunakkisu fil khalq, to za mu juyar da shi baya a cikin halittarsa, ya koma daga ƙarfin samartaka ya zuwa ga raunin tsufa. Afala ya'qilun, dan me ba sa hankalta? Wato dan me ba sa hankalta akan wannan suni'i na Allah jalla wa'ala. Wannan yana ɗaya daga cikin wato janyo hankali ya zuwa ga ganin ƙudurar Allah da kuma sallama ma sha'anin Allah da ganin ikonsa da kuma ganin ayar da Allah ya sanya akan yadda matakan da ɗan adam yake shiga a cikin rayuwarsa take. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Allah ya halicce ku daga rauni, Allah ya halicce ku daga rauni, shine raunin farko, raunin jarin, wato launin da kuke jarirai. Don wannan rauni ne da mutum ba zai iya rayuwa ba sai da kulawar mahaifiyarsa da kuma kulawar mahaifinsa. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, sannan Allah ya sanya bayan wannan raunin ya sanya ƙarfi, shine ƙarfin samartaka da gwarzantaka. Tun daga lokacin da ya zamanto mutum saurayi ɗan shekara 18 har ya zuwa lokacin da zai zamanto gwarzo zuwa ɗan shekara 55. Sannan kuma bayan nan sun majala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba, sannan ya sanya bayan wannan ƙarfi rauni da furfura, rauni na ƙarshe. To wannan aya ce ta Allah da take nuna kan cewar baka da iko akan rayuwarka. Duk wanda yake inda zai so da ba zai tsufa ba. Shi yasa zaka ga ai ta fenti, ai ta fenti, daga an ga furfuran nan ta fito, ai ta fenti, ai ta fenti, saboda ba a son ta, ba a son tsufan nan. Ra'ayna al-ghawani ash-shayba laha bi a'ridi fa aradna anni bil hudud al-bawatiri. Wai ɗan mata sun ga furfura ta zo a sajena, sai suka rinka kaucewa da kumatu, wato irin daga kan budurwa ɗin nan kan cewa kar ma ka kalle ta, kai ba abokin maganar ta ba ne. To ɗan adam baya son tsufa, to amma gashi Allah ya wajabta shi, dole sai ka tsufa, dole sai ka tsufa. Shi ba shi da magani. Abinda dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kenan, kowace cuta Allah ya sa mata magani illa tsufa da mutuwa, babu magani akan wannan. Saboda haka waɗanda suke wahal da kansu wai za su yi maganin tsufa, sannan kuma suna ta kashe kuɗaɗe da yawa ana bincike cewa wai za a yi maganin tsufa. Sun dai ce dai wai yanzu bincike a cikin stem cell science da aka yi da bincike akan genetic engineering ya sa akwai abubuwa da ake yi wanda zai sa wato maimakon mutane ya zamanto rayuwarsu iyakarta in sun daɗe su kai shekara 90, wai nan gaba bincike zai kai rayuwa ta kai shekara 110 ko 120. To daga nan kuma sai me? Kamar Annabi Musa ne da aka zo za a ɗauki ransa, da aka zo za a ɗauki ransa baya so, sai Allah ya tura masa mala'ika ya ce ka je ka tambaye shi nawa ga ya sanya hannunsa akan wato rago, inda hannunsa ya rufe na gashin ragon nan, na adadin gasussuka na ragon, za a bashi adadin ya zamanto shekarun da zai rayu kenan a duniya. Ya ce to Allah bayan nan kuma sai me? Ya ce sai mutuwa. Zai ce to gara ma ta zo yanzu. To wannan kun ga aya ta farko kenan. Aya ta biyu ya nuna kan cewar Allah bai yi ka dan ka dawwama a nan ba. Allah bai yi ka dan ka dawwama a nan ba. Saboda haka yana da manufa akan ka. Yana da manufa a kanka. Saboda haka dole haƙƙinka ne in kana da hankali kai tunani me manufar Allah a kaina. To zaka gane manufarsa shine hisabi. Ya raya ka ne, ya halicce ka ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya muku jarabawa ya ga suwaye suka fi kyakkyawan aiki. To wannan ba wanda yake da ikon yayi wannan sai Allah, kamar yadda ba wanda yake da ikon ya tsayar da shi. Idan da akwai wanda yake da ikon ya tsayar da wannan agogo ko kuma ya tsayar da wannan jirkita ta jiki, Da yayi. Amma haka Allah ya sanya ɗabi'ar cells ɗin jiki, haka za su rinka saki, haka za su rinka saki. Ka gani a idanka haka za ka gani tukuna. Daga ka wuce 40 ɗin nan sai ka ga sai ka sa sai ka soma sanya a tabarau. Menene wato wai wani an ce masa ai masa tabarau, wanda daga cikin malamai na wannan garin yake cewa to wane da kuka ga yana tafiya kamar yana koyon tatata, wannan idanun wannan tafiyar tasa ce, ai ta munzarin ce, munzari wato tabarau daga minzar. Daga nan za a so magani tun daga shekara a bayan daga 40 yake fara ja baya, waɗansu su ɗan wuce su ƙara shekara 2, shekara 5. To sannan daga gwiwoyi kaji sun zo, wani lokaci kuma idanun ka rinka ganin waɗansu abubuwa bayana ba, haka za ka rinka ganin waɗansu dot dot suna yawo a can cikin kwakwal, a can cikin idanun nan akan retina. Za ka ga retina wani abu suna ɗan ɓamɓarewa, suna ɓamɓarewa, ba wanda ya sai ya shiga cikin retina ya cire su ya mayar da su ya manne, haka za ka haƙura da su. Ai ga sunan ko ta ina a jiki, ko ta ina. To shine nuna kisu fil khalq, sai mu juyar da shi baya a cikin halitta, wato daga ƙarfin samartaka zuwa rauni. Kuma shine ma za ka ga wani lokaci har mutum har wajen hankali sai ya zama to tamkar yaro, tamkar yaro. Sai ka ga idan ya fazo hannunsa yana rawa, yana so ya sanya mazagi na wando, sai jikansa ya zo ya ce kai kawo in sa maka, wai ba zai iya ba, shi kuma sai ya yi dariya. Ko ya yi magana a ce masa a kai baka gane ba, wannan ba haka abin yake ba, wato ana yin tunaninsa ma yanzu ba daidai yake ba. Shi yasa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da yake neman tsari daga gare shi, shi ne min an yuradda ila ardhil umur, daga wato mafi wulakancin shekaru, lokacin da mutum zai zamanto rai kwakwai mutu kwakwai, ba shi da wani, bai san ma me, sai dai a zo a shanya shi a hantsi a ɗauke shi.